بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. حي الله الجميع. بإذن الله سبحانه وتعالى سنواصل في درس كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, da hukuncin taimakekeniya akan da'ar Allah matsama'annat ilaihin nafsu, abunda rai ta samu nutsuwa akan shi, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fassara ma'ana ta albirri a cikin hadisi ingantacce. Albirru matsama'annat ilaihin nafs, kirki, da'a ga Allah, bautar Allah shine abin da rayuwa ta nutsu akan shi, abin da rayuwa ta nutsu akan shi. Kamar yadda lokacin da aka samu wani sahabi ya je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da niyyar ya mushi tambaya. So gabanin ya kusanto, an riga da an ba Annabi Muhammad labarin abin da ya zo tambayar shi. Sai Annabi yake gaya mishi cewa ji ita tas'alu anil birr, ka zo ne kana tambaya game da kirki ko game da da'a ko? Wata riwaya Annabi yake ce masa istafti qalbak, ka tambayi zuciyarka, za ta gaya maka me abin da ake nufi da albirr. Sai Annabi ya fashe mishi bakin abin, ya ce albirru maqama annat ilaihin nafs, kirki da'ar Allah shine abin da ranka ya nutsu a wurin aikata shi 100%, baka da shakka, baka jin kunyan kowa ya ganka a lokacin da kake yi wannan abu, albirru ne. Kamar karatun Alkur'ani, kamar salati ga Annabi Muhammad, kamar taimakon bayan Allah, kamar ɗabbaka sunnar manzon Allah, duka waɗannan suna daga cikin albirru, saboda baka jin komai a cikin zuciyarka a lokacin da wani ya ganka kana aikata su. Sai Annabi ya ce wal ithmu ma haka fin nafs, shi ko zunubi shine abun da ya maka kaikayi a cikin rai, wa karihta an yattali'a alaihin nas, sannan ka kyamaci mutane su tsinkayo ka su dube ka kana aikata shi, kamar rairayi, kamar ka riƙo hannun mace ku dinga tafiya akan hanya, ko ku yi hoto tare da wata mace da ya kasance ba jinsinka ba kuma ka yada a duniya, ko wani ya ganka riƙe da karin taba kana sha a hannu, ko kana shan wani abu daga cikin abubuwan da ke bugar da hankali. Duk da waɗannan a wannan lokacin, la ilaha illallah, baya damar da mutane a cikin zukatansu.
Ya zama kamar wani al'ada a tsakanin bayi. Dan ka riƙa karin taba kana sha a cikin al'umma, kai ƙaramin yaro ne ko ɗan matashi ne ko babba ne, duka wannan ya zama ba abun damuwa ba ga al'ummar Annabi Muhammad. Ya Allah, ka tsare mu da imaninmu. Wannan shine bayanin manzon Allah. Sannan Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani a Suratul Baqara: laysal bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Ko sai dai abinda a kirki shine wanda ya imani da Allah da kuma ranar ƙarshe ma wannan duniyar. Ba sallah ɗai ce halin kirki ba a sunnar Annabi Muhammad. Wani a yau tamanin shi addini shine ka dinga yin sallah. Aina tauhid? Ina tauhidi? Aina sunna? Ina sunnar Annabi Muhammad? Aina makarimul akhlaq? Ina halayen kirki? Dhanna bi jahalihi ala anna ad-din muqtasirun bis salah. Saboda rashin fahimta ce ga addini, yana tamanin in hadara al-masjid wa salla wa raka'a wa sajada annahu abada Allah subhanahu wa ta'ala walau kana yushriku billahi jalla fi'ila. Tamanin shida zai shigo masallaci yayi ruku'i yayi sujuda, duk da yana shirka da Allah, tamanin yake shi musulmi ne har wa yau. Walakin hadha kafir bi ijma'il muslimin salafuhum wa khalafuhum. Sai dai wannan kafiri ne da ijma'in magabatan musulunci da kuma waɗanda suke raye suka maye musu na kirki a cikin rayuwa. Saboda ar-rajul alladhi yusalli wa yasum wa yahujj walakinahu yatasahhar aw yatasahharu lahu aw yatakahan aw yatakahanu lahu aw yatatayyar aw yatatayyaru lahu innahu kafir. Sai dai irin wannan mutum ko yayi sallah, yayi azumi, yayi aikin hajji, wa tasaddaqa bimalihi, ya sadaka da dukiyar shi, wa a'ana al-ikhwan, ya taimaki ƴan uwa, walau asrakha walau asma'a jami' al-khalq bi annahu muslim, ko da ya je da dukkanin musulmi da cewa shi musulmi ne, tare da wannan yana sihiri, ko ya je ya sa amoni sihiri, yana bokanci, ko ya sa amoni bokanci, yana canfi, ko ya dinga canfar wani abu, wannan kafiri ne in ji dukkanin malaman sunna. Ka san da cewa wai idan ka san na sallah kaɗai ya ishe ka ga addini, wannan magana ce mai kuskure a sunnar Annabi Muhammad. Farkon abin da ake fara kula da shi shine me? At-tauhid. Fa'alam annahu la ilaha illahu. Ka san da cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Ya Allah, ka gafarta muna. Wattaqwa, ita ko attaqwa shine me? Wato fi'ilul ma'murat wa sunnar manzon Allah, kiyaye dokokin Allah. Wato an yaj'al al-insan wiqayatan bainahu wa bainan nar, mutum ya sanya wani irin garkuwa, wani kariya a tsakanin shi da wuta. Wannan shine tsoron Allah. Taya ta aikata abin da Allah ya umurce ka da nisantar abin da Allah ya hane ka, mahama azuma aw saghura, duk yadda abun ya girmama ko kuma ya karamta a cikin addinin musulunci. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, kuma ku yi taimakekeniyar juna akan halin kirki, da'ar Allah da kuma attaqwa, wato kiyaye dokokin Allah. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A suratul asr, wato Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da lokacin sallar la'asar, ina rantsuwa da lokaci, ina rantsuwa da zamani. Duka wannan ya inganta a sunnar manzon Allah. Malaman tafsiri sun fassara wannan ayar da waɗannan bayanukan tafsiran a cikin littafansu masu daraja. Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, kuma ya musu rahama. Wato wal asr, kamar yadda akwai at-tibyan fi aqsamil Qur'an, littafi na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, wato yana bayanin rantsoyin da Allah yayi a cikin Alqur'ani. Ga wawul qasmi nan wannan fa, wal asr, ina mai rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Sai malamai suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yanbaghi lahu an yuqsim bi kulli ma yasha, walakin al-'abda la yumkin lahu wa la yajuzu lahu an yuqsim bima yasha, bal ma yuhibbuhu Allah subhanahu wa ta'ala wa yurdi ar-rabb subhanahu. Allah yana da ikon da zai rantsuwa da dukkanin abun da ya ga dama, amma kai bawa baka da ikon rantsuwa da abin da ranka yake buƙata, sai da abin da Allah yake so. Domin a babin rantsuwa ma mutane na barin addinin Allah, saboda rantsuwa tana daga cikin ibadodi da ake so mutum ya yi ta me ga Allah kaɗai, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, ya ce man kana halifan falyahlif billah, duk wanda zai rantsuwa to yi rantsuwa da Allah, kafin Allah ka yi rantsuwa da siffar Allah. Duka wannan ya inganta a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So Allah ya rantsa da lokaci lima fihi min alfawaid fi hayati al-insan wa ribh al-kathir fi as-sa'adati ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Allah ya rantsa da lokaci ne ga rayuwar mutum saboda yadda lokaci yake da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar bawa. Ta lokacin ne ake samun ribantar bawa ko kuma hasarantar bawa a cikin rayuwarsa, kamar yadda al-Imam Sayyid tabi'in Al-Hasan ibn Abul Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa, ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innama anta ayyam, kawai kai idan aka dubi rayuwarka kamar lokaci ne, lokuta ne, kamar kwanaki ne. Duk lokacin da wani lokaci ya gushe, wani wuni ya tafi, wani tsagi na rayuwarka shi ma ya rage gabaki ɗaya. Tafiya kake a cikin duniya, shekarun ƙara ƙaruwa suke yi, kai kuma ƙara raguwa kwanakinka a cikin duniya suke yi, har akai lokacin da babu abin da maka saura a cikin duniya. Duk shekarun, watannin, kwanakin, satuttukan, awoyin, mintotan, seconds in duka sun riga da sun ƙare. Hatta da numfashin da za ka yi a cikin duniya shi ma ya ƙare. Da wannan lokacin yayi nan ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walan yu'akhkhira Allahu nafsa idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ba zai taɓa jinkirta ma wata rayuwa ba da lokacin ta yayi. Wannan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ma kowace rayuwa da ke cikin duniya, da lokacin yayi wallahi ba za a ƙara ba. Dole ne za a koma wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah sai ya ba kowace rayuwa labari da abin da ta aikata. Ya Allah ka samu cika da imani. So yan wa musulmi, lokaci shine rayuwa. Ka san ina kake kashe lokacinka akan ɗara Allah ko wani wannan, saboda ta nan ne cin nasarar ka yake da kuma taɓewarka a cikin rayuwa. In istaghlalta al-fursa fi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala rabiht fuzt. Idan kai amfani da damarka da lokacinka wurin ɗara Allah, ka rabauta, ka ci nasara, ka ribanta a cikin rayuwa. Wa in istaghlaltahu fi ma'asiyati Allah subhanahu wa ta'ala khasirt wa nadimta wa khibta fi hayatik. Idan kuma kai amfani da lokacin naka hawaye ba, hina ma yanfa'il buka, a lokacin da kukan ba zai amfani ka ba. Shi yasa yana daga cikin rayuwa ta as-salaf salih, magabatan musulunci, suna ba lokaci matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa. Buka'ihim inda al-maut la yabkuna ala firaq ad-dunya. Kukan su a wurin mutuwa ba sa kuka saboda rabuwa da duniya. Ma duniya bi baqiyatin, me duniya ga baki ɗayanta? Laysa bi shay ma tadna inda Allah janaha ba'uda, ba komai bace, ba ta daidaito a wurin Allah daidai da fifikin sauro. Fa kaifa antum ta'khuduna shay'an fi dunya hatta taqatuna fiha wa taqtulu nufus fiha? Ta ya za a yi mutane su riƙe ta wani abu, su dinga kisan juna, su yi hasadar juna, su dinga zagin juna, su dinga faɗa da juna, min ajali dunya alfaniya الذليلة عند الله سبحانه وتعالى, a dalilin duniya kaskantacciya. Hiya dunya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min aldhalili, tusimmu bi sihriha qauma wa tu'mi wa hum mutahayyiruna bila dalili. Duniyan nan kaskantacciya ce, tafi ma kaskanci zama kaskantacciya, tafi wulakanci zama wulakantacciya, amma ta kurmantar da wasu mutane, ba sa ji ba sa gani, duniya kawai ta bebantar da wasu mutane, ta makantar da wasu mutane. Za ka tarar da su ɗemuwa suke a cikin duniyar ba ma dalili.
Ba su san me dalilin zuwansu a cikin duniya ba, saboda sun kasa amfani da lokacin a wurin ɗara Allah. Baka ahadu salihin inda mautih, wani daga cikin magabata yayi kuka a lokacin mutuwarsa. Fasu'il ma yubkik, sai aka tambaye shi me abun da ya sanya ka kuka ne, me yasa kake kuka ne? Sai yake cewa la abki ala firaqid dunya, bana kuka dan barin duniya. Yace walakin abki, ina kuka ne an yasuma as-sa'imun wa lastu fihim, wa an yadhkura adh-dhakirun wa lastu fihim, wa an yusalli al-musallun wa lastu fihim. Yace ina kuka ne saboda wai yanzu masu azumin Ramadan za su dinga yi amma bana a cikin su, masu qiyamul layl, tahajjud, tarawih, annawafil wal fara'id za su dinga salloli ne bana a cikin su, masu aikin hajji za su dinga yi bana a cikin su, masu karatun alqur'ani za su dinga karantawa lokaci ya kare gare ni, masu ambaton Allah za su dinga yi ya kare gare ni. Idan zaka dinga tuno me muhimmatu kaunika fi dunya la shammarta an sa'id al-jidd fi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka san me dalilin zuwanka a cikin duniya, da ka ƙara ba da muhimmanci wurin da'a ga Allah madaukakin sarki. So Allah ya yi rantsuwa da lokaci saboda matuƙar muhimmancin shi a cikin rayuwa. Sai Allah bai da cewa innal insana lafi khusr, lalle kowane mutum yana a cikin wata katafariyar hasara a cikin duniya. Wannan mutumin ƙarami ne ko babba ne, mace ce ko namiji ne, kowaye a duniya yana a cikin hasara katafariya, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Saboda lokacin ko dai ka yi amfani da shi wurin da'ar Allah ko kuma ya ja ka zuwa ga sabon Allah, ɗayan biyu ne, ba wani aikin baki a cikin rayuwa. Ka ɗauki yadda Allah ya yabi waɗanda suka taso a cikin amfani da lokutansu a lokacin ƙuruciya. Ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. Ka tashi lokacin rayuwarka a cikin da'ar Allah. Kuma ƙa'ida ce ta rayuwa a sunnar Annabi Muhammad, duk wanda ya taso a cikin abu wallahi akan shi yake karewa cikin duniya, kuma akan shi zai mutu, kuma akan shi za a tayi da shi, in ji Annabi Muhammad. Ya Allah ka sama mutu akan da'arka. Shi yasa Annabi ya bayyana cikin mutanen nan guda bakwai da za su kasance a cikin inuwar al'arshin Allah, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da ba wata inuwa sai inuwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ai ya ambaci saurayi cikin su. Me yasa ya shiga a cikin wannan darajar mai girma? Saboda ya yi amfani da lokacinsa. Wannan hasarar ya juye da ta zuwa gami da'ar Allah Maɗaukakin sarki. Ka ci more duk wani lokaci da Allah ya baka. Inna ma anta insan ma ta'rif waqta mautik. Kai mutum ne baka san lokacin mutuwarka ba. Imma an tamuta ala ta'ati Allah wa imma an tamuta ala ghairi ta'ati Allah subhanahu. Ko dai ka mutu akan da'ar Allah ko kuma ka mutu akan wani wannan cikin rayuwa. Wama zalamaka Allah subhanahu, kuma Allah bai zalunce ka ba. Ya Allah ka samu cika da imani. Sai Allah ya bayyana waɗanda kaɗai ba sa a cikin hasara. Illal ladhina amanu, ya ce in bancin waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah da ranar ƙarshe ma wannan duniya. Ka ji fa, imani shine jagoran cimma duk wata nasara a cikin rayuwa. Umin billahi subhana, kai imani da Allah. Wa tamassak bi kitabihi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, la taltafi ila qawli ahadin minan nas ka'inan man kana. Kai imani da Allah, ka riƙe littafin Allah, sunnar Annabi Muhammad, ka tsaya kan tsara Allah, kada kai duba da duk faɗin wanda zai faɗi cikin rayuwa. Mahama kana fi dunya bi malihi wa quwwatihi wa manzilatihi wa sultaka, la takhafa fillahi lamata la'im. Baka tsoron zargin mai zargi a wurin ɗaukaka kalmar Allah, a wurin riko da addinin Allah, a wurin da'a ga Allah. Sannan musamman athabat ala zaman al-mutaghayyirat abin sa'ab jiddan fi hadhihi al-haya. Tabbatuwa akan da'ar Allah a wa'annan zamunan da ɗabi'u sun canja, addini ma canjawa yake buƙatar yi, yake ta ƙoƙarin yi, halaye suna canjawa. Qallal mutamassikun bis sunnah, masu riko da sunnar Annabi Muhammad sun karamta a cikin duniya. Qallal mutazayyinun bi akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, masu riko da halayen Annabi Muhammad sun karamta a cikin duniya. Qallal mu'inin lin nas, masu taimakon al'umma sun karamta a cikin al'umma. Qallal mutashabbihuna bir rijal as-salihin min as-salaf as-salih min as-sahaba wat tabi'in, wa'inda ke riko da tafarkin magabata da ɗabi'unsu Cikin sabon Annabi Muhammad da ɗalibansu sun karamta a wannan al'umma. Wa'inda ke taimakonka a wurin rayu sunnar Manzon Allah sun karamta. Kana rayuwa a lokacin da almutamassiku yawma idin bidinihi kal qabid ala al-jamra, mai riko da addinin shi kamar wanda ya riƙe garwashi ne. Yu'sa Allah subhanahu wa ta'ala fi dhawahir, ana saba ma Allah madaukakin sarki a bayyane. Wala yagharu an-nas bidhalik, mutane ba sa jin kishi ko da an saba ma Allah madaukakin sarki. Anta tughir, kana kishi. Wa ghayratu Allah subhanahu wa ta'ala an ya'ti al-'abdu ala ma harama Allah alayhi. Kishin Allah shine mutun ya zo ma abunda Allah ya haramta mishi, kai ma kana jin kishi da kishin Allah. Tara an-nas yarqusun wa yataghannun ma'a al-banat wal banun fi makanin wahid, isyan zahir fi an-nas. Ka tarar da maza da mata suna rairayi, ana kaɗe-kaɗe, ana sabon Allah, kana jin haushi a cikin rayuwa. Da a ce kana da iko, law anna indaka alquwwa was-sulta lamana'ta dhalika fi an-nas, da ka hana haka a cikin al'umma, walakin la tastati', baka iyawa. Fasbir inna wa'da Allah haqq wa sawfa yakunu maw'iduka al-janna bi'idnillahi subhanahu wa ta'ala in ishta ala dhalika wa mutta alayhi. Kai haƙuri a cikin rayuwarka, ka bauta ma Allah, kada ka taɓa yadda ka ba addininka saboda zantukan mutane, saboda gurɓata halayensu. Idan kai haƙuri, fa inna maw'idaka aljanna, wurinka shine aljanna a gobe kiyama, in ji manzon Allah. Kuma Allah sayansuruk, Allah zai taimake ka a cikin rayuwa. Walakinnaka yattaba'ta ara'an nas wa hawa'ahum wa hayatihim wa taba'ihim wahdak, wa taj'al fil qabr wahdak, wa tuhshar wahdak, wa tuhasab wahdak, wa taj'al fil janna wa fil nar. Zaka mutu kai kaɗai, a sanya ka a cikin kabari, a tayar da kai, a maka hisabi. A tarda an tumita dinak, an tufsida dinaka min adad dunya ghairak. Shin zaka yadda ka bata addinin ka, imanin ka, rayuwarka saboda raye da duniyar wani a cikin mutane? Fa in fa'alta fa innaka min al-khasirin. In ka aikata kana daga cikin masu hasara. Tamassak bil Qur'an wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam tafuz insha Allah ta'ala fawzan azima. Wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Al-iman huwa al-irwatu al-wuthqa al-munajjiya min an-nar fi ad-dunya wal akhirah. Imani shine igiya mai ƙarfi wadda yake kuɓutar da bawa daga wuta a nan duniya da kuma gobe kiyama. Tamassak bil iman, suluk asbab al iman, ka bi hanyoyin imani cikin rayuwa. Wa idza qawiya al iman fi qalbik, idan imani ya ƙarfi a cikin zuciyarka, wallahu yusahhilu Allahu laka ta'atahu, Allah zai sauke maka da'a gare shi. Zaka ji illam tu'idullaha ta'ala ma ta'isha hayatan mutma'inna. Idan baka bauta ma Allah madaukakin sarki baka ma jin daɗi a cikin rayuwarka, saboda imanin ya shiga a cikin zuciyarka. Sannan kana ayyukan alkhairi, duk wani aiki min alfara'id wan nawafil wal wajibat kullu af'alha fi hayatik. Duk wani aikin alkhairi alladhi yuqarribuka ila Allah ta'ala, wanda yake kusantar da kai zuwa ga Allah, wanda ke da hujja ingantacciya alquran da sunnar Annabi Muhammad, ifalu, aikata cikin rayuwarka. Ma dama anna lahu dalilun thabitun fil qur'ani was sunnah, matsawar wannan aikin da dalili ingantacce tabbatacce daga alqur'ani ko sunnar Annabi Muhammad, ka aikata shi. Sannan sahihin niyya, inganta niyyarka, saboda tafi komai wahalar samu a cikin rayuwa. An-niyya, ba kowa yake aiki don Allah ba a cikin duniya. Shi yasa daga cikin salaf yake cewa a'azzu shay'in fi dunya al-ikhlas. Abin da yafi komai wahalar samu a cikin duniya shine ikhlas. Yafi komai wahala a cikin duniya. Shi yasa la yakun hammuk al'amal, kada ya kasance himmaka shine aiki, walakin qabla an ta'mal al'amal, gabanin ka aikata wannan aikin, unzur qalbak, sayin niyya, diba zuciyarka, gyara niyya. A lokacin ne zaka tarar da idan akwai niyya kyakkyawa, Allah zai taimake ka. Ya Allah ka taimake mu ka sa ikhlasi a cikin ayyukanmu. Wa tawasaw bil haqq, kuma suka yi wasiya ga juna da bin gaskiya. Wa tawasaw bis sabr, sifa ta huɗu, suka yi ma juna wasiya da haƙuri a cikin rayuwa. Gaskiya ka gaya ma mutane a cikin rayuwa, sannan kai ma ka bi ta. Shi yasa Salimul Hilali, ɗalibin Albani rahimahullahu ta'ala, a cikin Bahaja, sharhi na Riyadus Salihin, a mujallar na farko Shafi na 288 yake bayani da cewa Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yana daga cikin malaman da suka cika bayani game da wannan ayoyin da ke cikin wannan surar a cikin littafan shi da dama, kamar irin su Miftah Daris Sa'ada da irin su ma'a wato Madarijus Salikin wa Manazil baina Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, da irin su Alwabil Sayyib wa Rafi'il Kalim Tayyib, da irin su Zadul Ma'ad fi Khadi Khair al-Ibad. Littafan shi da dama yayi bayani kan wannan surar. Qala al-Imam ash-Shafi'i, mu ci gaba. Al-Imam ash-Shafi'i ya ce rahimahullahu kalama ma'anahu, ya faɗi wani zance ma'anarsa innan nasa aw aktharuhum fi ghafla an tadabburi hadhihi sura. Yace haƙiƙa mutane kai kuma fi yawa daga cikin mutane sun kasance a cikin rafkana game da tadabburin wannan surar. Sura ce qasira min surar al-Qur'an, walakinnaha ishtamalat ala ar-ribh wal khasara fi ad-dunya wal akhirah was sa'ada al-haqiqiyya. Sura ce gajeruwa amma wadda tara fa'idoji masu ɗimbin yawa, albarka mai ɗimbin yawa, wadda yake cewa law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum. Da a ce Allah bai saukar da wata hujja ba akan halittun shi, akan bayin shi, in bancin wannan surar, to da ta ishe su. Mana duk wanda ya riƙe abin da ke cikin wannan surar, wallahi zai rabauta a cikin rayuwa, saboda ta tattaro duk hanyoyin samun nasara, cin nasara a cikin rayuwa. Ai mutane game da ta'arif na nasara ya sha bamban a cikin rayukansu. Wani baya dubin wannan addinin babban nasara a cikin rayuwa, wani baya dubin wannan sunnar ta Annabi Muhammad babban albarka a cikin rayuwa, babban arziki a cikin rayuwa. Me yake dubin arziki shine mai samun dukiya, wanda Allah yake ta ja muna hankali game da wannan. Wanda bai da ita ga wanda yake so da ma wanda baya so. Amma ka san da cewa daraja mafi girma shine imani. Allah bai ba da shi sai ga wanda yake so cikin bayi. Shi yasa idan ka samu kanka musulmi, ka duka kama Allah sujudu shukur. Idan ka samu kanka mumini Ahlus sunna, ka duka kama Allah sujudu shukur, ka gode ma Allah tare da rayu sunnar wancan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine godiya da ake so kama Allah cikin rayuwa, saboda duk abin da ake Allah maka cikin rayuwa. Sannan sai ka duba amal salihah, ayyukan kirki. Tun lokacin da kake saurayi har lokacin da ka kawo yanzu ka tsufa, baka taba ɗanɗana wani abu da ya kasance na sabon Allah ba ne. Shaye-shaye baka taba yi ba cikin rayuwa. Allah ya taimake ka, ka gode ma Allah. Wannan ba ƙaramin albarka bace cikin rayuwa. Idan ma ka taba yi, Allah shigar da kai daga baya, ka gode ma Allah. Saboda ka fara wani mummuna aiki daga baya Allah maka katanga game da shi, wallahi ba ƙaramin arziki ba ne. Saboda da Allah na nufin ka da sharri cikin rayuwa, da ba zai gafarta maka bai shigar da kai ka daina wannan saban cikin rayuwarka. Ka zama cikin bayan Allah waɗanda sun gano suna laifi sannan suka tuba a cikin rayuwa. Sannan ka duba baka taɓa zina ba a cikin rayuwa, ka gode ma Allah mana. Baka taɓa cin amanar wani ba ta fuskar dukiya ko wani abu da yake da alaka da wani, ka gode ma Allah. Baka cuta, baka zalunci, baka murɗiya, hankalinka kwance, kai bacci cikin aminci, ka farka cikin aminci. Ayyu ni'ima a'azam min hadhihi ni'ima, wacce ni'ima tafi wannan a cikin rayuwa? Babu ta wallahi. Wallahi la tujad fi dunya, ba a samu a cikin duniya. So wannan sura ce mai daraja in wa musulmi. Lokaci na da matuƙar muhimmanci cikin rayuwa. Shi yasa kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana a cikin hadisai ingantattu cewa kun fi dunya ka annaka gharib, ka kasance a cikin duniya kamar kai bako ne, aw abir sabil, ko kuma wanda ya gitto ma hanya. Yace wa idda nafsaka fil mauta, sa'annan ka lissafa kanka a cikin matattu. Wata rana kai ɗinnan zaka mutu a cikin duniya. Shayya'ta kam min aljanazat, gawa nawa kada ka zuwa kabarinta. Wasu fa tashayya, kai ma wata rana za a rake ka. Wa kam ghasalt al-akh as-sadiq ash-shafiq, kai kuka saboda mahaifiyarka ta mutu, mahaifinka, ƴan uwanka, matarka, ɗan uwanka, abokinka, masoyinka. Kai ma za a maka kuka wata ranar rahama ko kuka na tsiya a cikin duniya.
Haka za ka mutu duniya. Dole wata rana your name sai ya kasance a cikin matattu cikin duniya. So ashe ya kamata ka san da cewa me ka san me kake a cikin wannan rayuwar, saboda babu wanda aka bashi ya katsa linzami tsakanin shi da mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Mu je gaba. Wa ana bi Abdurrahman Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu. Daga Abi Abdurrahman Zaid dan Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man jahaza ghaziya fi sabilillah faqad ghaza. Duk wanda yama wanda zai je wurin yaƙi tattalin kayayyakin yaƙi, abubuwan yaƙi, wanda ya shirya wanda zai je wurin yaƙi, jahaza yani ista'adda lahu ma yahtaju ilayhi ila ghazwati fi ghazwati, ya tanadar mishi duk abin da yake buƙata da shi zuwa wurin yaƙin shi, wurin jihadi. Duk wanda ya taimaka ma wanda zai je wurin jihadi, wurin yaƙi, wurin ɗaukar kalmar Allah da sunnar Manzon Allah, faqad ghaza, to shi ma kamar ya je wurin yaƙin ne, kamar ya yaƙin ne, ma'ana lada su ɗaya ce ga baki ɗaya. Me yasa? Saboda wannan taimakon da ya mishi na alkhairi. Kaga taimakekeniya a wurin alkhairi. Kai baka je ba, amma ka ba da dukiya, ka so mishi doki, ka so mishi takobi, ka so mishi bindiga, ka ba shi abinci, ka so mishi kaza, wannan fa kai baka je ba, amma me ka taimaka mishi. So ladar ku ɗaya ce in ji Annabi Muhammad, saboda kun yi taimakekeniya akan wani mai da'ar Allah. Wa man halafa ghaziya khalaf ni, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ma'ana wannan dan uwan naka shi ya je wurin yaƙi, kai ko baka je ba, ka zauna a gida, ka kula da iyalan shi, baka yaudare shi ba game da matar shi, baka wulaƙanta 'ya'yan shi ba saboda ya je wurin jihadi ko wurin neman ilimin addinin Allah. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri, mu je gaba, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha ila Bani Lihyan min Hudhail. Annabi ya aika wasu 'yan aike, ba'atha, ya aika wasu 'yan aike ila Bani Lihyan, zuwa ga Bani Lihyan min Hudhail, daga cikin kabilar Hudhail. Faqala, ya ce liyanba'ith min kulli rajulaini ahaduhuma wal ajru bainahuma. Annabi ya ce liyanba'ith min kulli rajulaini ahaduhuma, lalle a samu cikin dukkanin mutum biyu ɗaya ya je wurin yaƙi, ya shiga cikin waɗannan da na aika. Wal ajru bainahuma, amma kuma ladar tana tsakaninsu, ma'ana Allah zai ba kowanne ɗaya daga cikin su lada. Annabi ya aika waɗannan zuwa ga jihadi, ya ce su tafi. To dole ba za a kwashe dukkanin gari ba, dukkanin jiha ba, dukkanin unguwa a ce a yi wurin jihadi. Dole wasu za su je, wasu fa za su zauna a gida saboda kula da iyali. So waɗannan da suka maye musu a baya suka zauna a gida tare da iyali suna kula da su, su ma suna da lada, in ji Annabi Muhammad. Saboda mai kula da iyalansu, kula da dukiyarsu, su ma za a ba su lada, in ji manzon Allah, kamar sun je wurin jihadin ne, kamar sun je wurin yaƙin ne. Me yake gaya maka cikin wannan shine falal taimakekeniya akan alkhairi. Rawahu Muslim. Mu je gaba. Wa ibn Abbas, daga Abbas dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laqiya rakba bir rawha'i. Annabi ya haɗu da wasu mahaya. Qalu, sai suka ce almuslimun, musulmai ne. Faqalu, sai suka ce man ant, kai kuma fa waye kai? Qala, ya ce Rasulullahi, ni manzon Allah ne. Farafa'at ilaihim ra'a sabiyya, sai wata mata ta dago mishi hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisai biyu da suke gabanin shi, kamar yadda Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala yake ambata a cikin Sharh Riyadus Salihin a mujallar na farko shafin 387 zuwa 89, yake cewa wannan hadisin na Annabi Muhammad gabaki ɗayansu suna bayani game da falalar taimakon ne juna a wurin aikin alkhairi. Idan ka ɗauki na farko, Annabi ya gaya maka cewa duk wanda ya taimaka ma wanda zai je wurin jihadi da dukiyar shi, so dukkaninsu Allah zai ba kowa lada a cikinsu, in ji manzon Allah.
Saboda me? Kowannen su ya taimaki wani a wurin alkhairi. Shi wannan ya je wurin jihadi, shi kuma wannan bai je ba. Me yasa wannan bai je ba? Saboda kula da iyali. Ai shi ma yana da buƙatar zuwa, yana da son zuwa cikin rayuwar shi, amma ya zauna saboda wannan muhimma a cikin rayuwa. So a dalilin wannan Allah zai ba kowanne ɗaya daga cikin su lada. Na biyu, a cikin Annabi Muhammad ya bayyana cewa ashe bai kamata a ce kowa ya watse a gari, a unguwa, a ƙasa, a je wurin yaƙi, a bar kaɗai mata a gida. Wannan ba zai yiwu ba. Ana buƙatar taimakekenin juna a cikin wannan. Wasu su je, wasu fa su zauna, saboda kula da mi saurin iyali da ke gida. Domin idan aka watsa aka bar gari gabaki ɗaya, tarbiyyar yara za ta ɓaci, halayen mata zai gurɓata, da sauran abubuwa da ke da alaƙa da wannan. Na uku a cikin wannan fa shine Annabi Muhammad ya haɗu da wasu mutane, sai Annabi yake tambaye su waye ku. Ku duba, saboda tawali'un Annabi Muhammad ba ma gane waye manzon Allah ba. Allah ka ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad. Da Annabi ya tambaye su waye ku, suka ce mu musulmai ne. Shi yasa malamai ke cewa ka dinga danganta kanka da musulunci, wannan ba aibu ba ne. Ai ba ma abin da fi wannan cikin rayuwa. Da ka ce ni wane ne da dan wane, a idan ka tambaye ka waye kai, annan muslimun, ni musulmi ne. Batinan wa zahira, ciki da waje gabaki ɗaya. Kuma wannan musuluncin kada ya zamto kadai a cikin fatar bakinka, a gan shi a suturarka, a gan shi a ɗabi'unka da halayenka. Wanda a yau muna da riƙe da kaɗai da lafuzzan musulunci ne a cikin bakunanmu, amma idan muka samu kanmu a wata ƙasa wadda ba ta musulunci ba, mukan bambanta da musulmai gabaki ɗaya. Idan muka samu kanku a kanmu a cikin halin handameme ne duniya, mukan manta kanmu da musulunci gabaki ɗaya. Idan muka samu kanmu wurin sabon Allah, mukan goge sunan musulunci gare mu gabaki ɗaya. Innama anta muslim, taftakhir bil islam, ka ji alfahari da musulunci a cikin rayuwa. Amma sai ka ɗauki me abin da ya ɓata tunanukan al'umma a yau cikin rayuwa. Sutura ta musulunci ta Hausa misali, ta Bahaushe wannan fa, wadda bata saba ma Alƙur'an da sunnar Annabi Muhammad ba, duka an barta. Ɗabi'u na musulunci ƙoƙarin suke su sance daga hannuwanmu. Halayen na musulmai ƙoƙarin suke su jaye mana a cikin zukatanmu. Har ya kai da mun ɗauki kaɗai sallah ce addinin, kuma sallar ba yadda Annabi Muhammad ya koyar da ita ba. Ya waila ummata Muhammad, me abun da ya samu al'ummar Annabi Muhammad a cikin rayuwa? Ahuwa hibbud duniya, son duniya ne? To fa ita duniya za ta ƙare wata rana. So idan ta ƙare, me ka rabota da shi a cikin rayuwa? Ta ƙare, ka rasa addininka, ka rasa imaninka, me ka samu ne a cikin rayuwa? Babu shi baki ɗaya. Bayan Annabi ya tambaye su waye ku, suka ce mu musulmai ne. Su ko ba su gane manzon Allah ba. Dan ka san Annabi Muhammad yana cikin tawadu'in shi wannan fa, ba girman kai a cikin rayuwar manzon Allah. Tawalu'u ne da'iman cikin rayuwar Annabi Muhammad. Ya kasance mai sunkuyar da kanshi ga masu rauni, ga mumine wannan fa cikin rayuwa. Ba za ka tarar da Annabi Muhammad a cikin mutane ka gane cewa wannan manzon Allah ba ne. Saboda mi? Ba wata sutura yake sanya ba a gane cewa mi wannan shine manzon Allah. Ka san mi imani shi ake kula da shi, ba suturar jikinka ba. Wanda ya muka canja, mun fi duba da diresin naka fiye da mi imani naka a cikin rayuwa. Za ka tarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufafi nawa ke gare shi a cikin duniya, har ya bar duniya gabaki ɗayanta. Sahabban shi duka nawa gabaki ɗaya. Za ka tarar da ana ma tufafin Annabi Muhammad dashi fa wannan fa. Ya ilahi, sahabban manzon Allah ka tarar da su haka. Akwai tufafin da Annabi ya riƙa duk ranar Juma'a su yake sanyawa. Kai ka ɗauki duniya wani abu cikin rayuwa. Annabi Muhammad ya ce, ni kawai misali na a cikin duniya kamar misalin mahayi ne. Yana tafiya, da ya gaji sai ya samu wata inuwa ya ɗan huta. Bayan ya huta sai tashi ya ci gaba da tafiya ta yi. Ma'ana ban zo duniya don in rayu a cikinta ba. Kuma sai ka ce ina Annabi Muhammad yanzu? Ya bar duniya. Bayan ya riga da ya isa da dukkanin abin da Allah ya kushe isassuwa. Kai ma ɗin nan wata rana wallahi za a waye gari baka cikin mutanen duniya gabaki ɗaya. Me kake jira ne? Illa ka bauta ma Allah. Duk rayuwar da kai a cikin duniya ko shekaru nawa, sai ka maimaita irin su fiye da nawa a cikin kabari kafin a tashi farfajiyar kiyama, kafin a ka tsaya gaban Allah kuma a sake maimaita shekarun da kai a cikin duniya, A maimaita irin shekarun da kai a cikin kabari, tsaye farfajiyar kiyama. In ka zama mumini, kana ƙarƙashin inuwar ƙarƙashin Allah. In ka zama fajiri kuma, shekaru ne Allah kaɗai san adadin su za ka yi tsaye kana kuka na jini, ba kukan hawaye ba. Ba abin da ya saura illa da na sani, illa hasara, illa takaici, kuma ba zai amfane ka ba. Zikirta billahi fi dunya walam tatadhakkar. An tunatar da kai Allah a cikin duniya, baka tunatu ba. An wa'aztar da kai, baka wa'aztu ba. An maka nasiha, baka nasantu ba cikin rayuwa. An maka wa'azi, baka wa'aztu ba cikin rayuwa. Fa ma za tantadir? Me kake jira ne kuma? Kuma tarju bidhalika an takuna min ahli aljanna? Kaifa yakuna hadha? Kana fatar kasance cikin aljanna, wannan ba zai yi ba, saboda ka saba tafarkin da ake bi a samu gidan aljanna. So annabi sai yake gaya musu, mu yi ƙoƙari ƴan uwa musulmi, mu ɗabi'untu da halaye irin na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi su ne halaye da za su kai mu gidan aljanna. Amma duk wani hali, wata ɗabi'a da ba irin ta manzon Allah ba, babu inda za ta sanya ka illa cikin ramin da ka sani gobe kiyama. Ai kada ka manta, wanda yake kiran ka a cikin Alƙur'ani fa Allah ne fa, wanda ya halicce ka, ya fi ka sanin abin da yake da amfani ga rayuwarka da wanda baya da amfani ga rayuwarka. Amma wa'azi kake ji dare da rana ko da yaushe a cikin Alƙur'ani, a cikin hadisan Annabi Muhammad. Idan rayuwar da kake yanzu gaskiya ce, ka auna, tunda masoyinka shine manzon Allah, haka annabi rayu a cikin duniya ne, zaka tarar da akwai bambanci mai ɗimbin yawa. Har yanzu kana da damar gyarawa dan baka mutu ba. Dama ta ƙare ga wanda ya mutu ba duniya ne. Amma ka kusan da cewa hatta da mutumin da tuba zuwa ga Allah, a numfashin shi na ƙarshe guda na duniya ya samu cika da kalmar shahada. Duk rayuwar da a cikin duniya ta ta'asa, sabon Allah ta tabara a cikin duniya, duk ba ta da amfani. Amma wannan numfashin ƙwara da shi kaɗai ne abin da ya amfani shi rayuwa gabaki ɗaya. Kuma a dalilin shi ya samu gidan aljanna. Wannan matar sai aka samu ta ɗaga yaron ta ce, ya Rasulullah, shin wannan yaron akwai aikin hajji akan shi? Ma'ana shin ya halasta irin wannan ƙaramin yaron ya aikin hajji? Sai annabi ya ce na'am, amma ke ke da lada, ke mahaifiyar shi. Me yasa? Saboda ta yi taimako a wurin mai aikin alkhairi. Yaron ta ne. Kai da ke mahaifi, wannan kiwon da Allah ya ɗora maka akan wuya na 'ya'yanka, ka koyar da su addini, ɗabi'u na kirki, halaye na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addini duka gabaki ɗaya, mahaifi kai ke samun lada. Ba za ka taɓa kashe ₦10 ba, 5 ga yaronka a wurin ya koyi addini, sai face kana da wani kason lada a cikin ta gobe kiyama. Mu dukkanin mu ko cikin rana wani ya sha wahala, kafafun shi duk sun fashe saboda mi ciyar da kai kai dan nan fa a cikin duniya. Baka sanya ake na samun dukiyar nan ba, kai dai ka waye gari ka girma a cikin duniya. Ya kashe maka kuɗin boko, samun addini, tarbiyya, wannan fastura, wannan fa haushi yake ji ka fito a cikin ƴan uwanka baka cikin sura ta kirki. Haka zai je mahaifi ya wahala wannan fa, amma duka danka. So kana tamanin kuma Allah ya wulaƙanta ladashi haka nan? Ba zai yi ba. Sai dai kai mahaifi akwai abin da ake buƙata ka sani. Wallahi tallahi babu yadda za a yi ɗanka maka kirki, ɗanka maka biyayya ta kirki, sai idan ɗanka ka ɗora shi akan turba ta bautar Allah Maɗaukakin sarki. A duk lokacin da ka tarar da yaro na mutunta ka, yaro na mutunta ki, na ganin girmanki ke mahaifiya, baya son ganin kukanki, baya son ganin ɓacin ranki, ki tabbatar da cewa yaron nan Allah ya sani. Inda bai san Allah ba, ba zai taɓa mutunta ki ba a cikin rayuwa. Ka auna wannan gabaki ɗaya, wannan ba zai taɓa canza ba cikin rayuwa. Idan yaro zai mutunta ka dan ya san Allah ne. Wanda bai san Allah ba, bai san kimar Allah ba, ta ya za a mutunta wani wanda ya kasance ba haka nan ba? Me abin da zaka mishi alfahari da shi kai mahaifi? Ka ce ka haife shi ne, ai bai sani ba gabaki ɗaya. Ka ce ka ce da shi ne lokacin da yake ƙarami, ina ya san wannan? Bai sani ba gabaki ɗaya. Kai ne kai wannan saboda kana tausayin shi, amma fa shi yaro ba a haife shi ba dan ya ji tausayin iyayen shi. Mahaifi ne aka haifa dan ya tausaya mami ƴaƴan shi, ba shi yaron ba, ba su yaron ba. Yaro kaɗai zai maka biyayya ne, ya ji tausayin ka ne idan ya san Allah. Idan bai san Allah ba, wallahi zai wulaƙanta ka a cikin rayuwa. Kai ka ɗauki akwai hadisi daga Annabi Muhammad ingantacce yake cewa la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tashi ba, ƙarshen duniya ba zai zo ba, hatta yaqtul rajul, hatta yaqtul rajul ummuhu wa abahu wa jiranahu wa jarahu.
Ba za a yi tashin duniya ba sai an samu mutum ya kashe mahaifin shi, ya kashe mahaifiyar shi, ya kashe makwabcin shi, in ji manzon Allah, saboda duniya. Wannan bai faru ba a wannan lokacin? Yaro na ke wulaƙanta iyayensu ne saboda mai son duniya, babu Allah a cikin zukatansu. Amma ko da ƴaƴanka tafarki na addinin Allah, Alƙur'ani, hadisan Annabi Muhammad, tarbiyya ta musulunci, kai ko zaka taga da da'a kamar an halicce su ne don su maka bauta a cikin rayuwa. Yaro ba zai taɓa so ya ga mai kukanka ba a cikin rayuwa. Daga lokacin da ya mallaki hankalin kan shi, ya san da cewa ya san Allah cikin rayuwa. Amma yaro nawa ke girma, Allah ya buɗe mashi samu arziki, ya koma wata yarinya can daban ke cin duke shi ba mahaifiyar shi ba. Nawa ake samu? Dan bai san Allah ba ne. Da ya san Allah ba zai fara tunkarar wani mutum ba, wata ƴa mace a duniya da dukiyar shi da taimakonta gabanin mahaifiyar shi, gabanin mahaifiyar shi. Amma ka duba, wa'budullaha wala tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana wasayna al insana biwalidayhi ihsana. Uwa uwa ce, uba uba ne, baka da wani makwahinsu a cikin duniya bayan Allah da manzon Allah, baka da. Amma wannan kaɗai zai kasance ne a zuciyar wanda ya san Allah. Shi yasa ku yi ƙoƙari kashe dukiya wurin koyar da yayanku addinin Allah. So gashi nan kuɗin da kake kashewa idan kai karatun boko, me ya tsina maka ne a cikin rayuwa? Daga baya shine zai je boko yayi karatu ya samu aiki, ƙarshe mi ba ganin darajar ka a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Aƙalla shay'in zai maka a cikin rayuwa bayan ya kuntata maka wannan fa shine me ya gina maka gida, shikenan. Babu kula da imaninka ko addininka. A lokacin da kake buƙatar taimakon ba zai agaza maka ba. Ya Allah ka sa mu cika da imani. So ƙoƙarin da muke kullun yaran mu dora tafarki na gaskiya na addini, wannan fa lada Allah yake ba mu, saboda muna taimakon su ne wuri, muna da hannun su ne zuwa ga da'ar Allah cikin rayuwa. Sannan baka ganewa a duk lokacin da yaro ka taso mishi da wata ɗabi'a ta addini, to haka zai girma a cikin rayuwarsa. Me yasa yaran mu ke tashi akan sura wadda ba ta musulunci ba? Saboda haka aka taso musu cikin rayuwarsu. An nuna musu cewa tufafin Yahudawa, ɗabi'un Yahudawa sun fi daraja fiye da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba shi ba ne? Ta fuskar siya musu tufafin kaza, ka sai mai ƴaƴanka mata hijabai su dinga sanya tun suna ƙanana gabaki ɗaya. Haka muke ne a yau. Matar da ka auro wadda ba ta da addini, ita za ta fara rushe wannan a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Kai ma mahaifi, idan baka da kaso na addinin musulunci, zaka rushe wannan a cikin rayuwa. Karamar yarinya ce a mata hijabi daga sama har ƙasa, amma sai ka tarar da abun ban mamaki idan ka je makarantun ne Islami, a interview za a mai yarinya ko kana koyar da su darasi, ka musu magana game da hijabi, suna ganin duk wannan ba waye bace gabaki ɗaya, ƙauyenci ne cikin rayuwa, akwai zafi gare shi, bai dace da lokacin da muke cikin shi ba. Wanda ka ɗauki wannan fa wani nau'i ne na kafirci a cikin rayuwa, saboda kana jayayya, kana ganin cewa a'a, shiriya, salon rayuwa, wayewa ta wannan addinin musulunci ko manzon Allah ta fi fiye ta addinin musulunci. Wannan kafirci ne a sunan Annabi Muhammad, yana cikin nawaqidul Islam. Me yasa idan yaran mu suka je karatu abroad, waje, zaka tarar da in ka dubi wata yarinya ko wani yaro sai ka ce wannan, kai rantsa da Allah, ba musulmi ba ne shi, kuma alhali mi musulmi din ne. Kuma sai ka manta ina ayoyin da Allah yake bayani game da alwala wal bara, kai jibinta ka so dan Allah, ka ki dan Allah cikin rayuwa. Amma haka muke ne a yau? Duka ba haka muke ba. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Kada mu taɓa yadda mu ba da dukiyar mu a wurin sabon Allah. Kada mu taɓa yadda mu ba da lokacin mu a wurin sabon Allah. Mu yi taimakeke ne a wurin da'ar Allah. Dukiya ce Allah ya baka, ka taimaki addinin Allah, kai ma kana da lada a cikin wannan. Yau ka ɗauki marasa lafiya ga sunan birji a asibitota, wannan fa yabkuna alaman min almarad, suna kukan raɗaɗi da damuwa saboda rashin lafiya, amma ba sa samun wanda yake taimakon su ko da da kuɗin capsule ɗaya ne na magani ga baki ɗaya. Aina aghniya'una, ina mawadatan mu suke ne? Alladhina wasa'a Allahu alaihim min asnaf almal shatta kathira. Allah ya wasa'a musu dukiya mai ɗimbin yawa, amma ba su taimakon addinin Allah, ba su taimakon bayan Allah. Man faraja an mu'minin kurba min kurabi dunya faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi al-qiyamah. Duk wanda ya kuranye ma wani mumini wata damuwa, wani bakin ciki daga cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mishi na duniya da ina lahira, in ji Annabi Muhammad. Kana da miliyan kuɗaɗe a cikin account ɗinka, ba ka fi so a sati ɗaya wannan fa ka je ka ziyarci asibiti Asibitota, ko da ƙaramin clinic ne a unguwarku, ka san ana da buƙata, wanda idan ka kai taimakon magani, abinci, zaka kuranye ma ahali da yawa damuwa a cikin zukatansu. Kai ɗin da ke da 'yan dubbai wannan fa 100, 500, miliyan 1, kana iya wannan cikin rayuwa. Ba za ka zaba ko mutum ɗaya ka ɗauke ma sai magani baka taimake shi ba ne? Kai ko jira ka ga abin da Allah zai maka cikin rayuwa. Amma kada kai dan Allah ya maka wani abu cikin rayuwarka, kai ne kaɗai mi dan fatan samun ladan Allah a wurin a cikin rayuwarka. Muna ganin da abin da ke abinci ke tsada a cikin halin da ake cikin shi yanzu. Ka tarar da mutum mai iyali yana da ɗiya bakwai, takwas, tara ko uku ma, yana fa da aikin da yake fa ya samu kuɗi fa, amma ba zai iya ciyar da su ba. Kuma kai makwabcin shi kafi ƙarfin shi wannan fa ta fuskar dukiya, amma baka iya taimakon shi. Kana ganin yaran shi suna wahala cikin yunwa, sun daina zuwa makaranta, ba ma za ka tambaya ba dan me suka daina makaranta ne, ba ruwanka, saboda mi naka suna cikin makaranta. Ba za ka tambaya sun ci abinci, saboda mi naka sun koshi a cikin rayuwa. Ba za ka tambaya ba suna sutura, ka san suna da buƙata, ba za ka musu ba. Wace irin rayuwa ce muke yawo da ta a cikin rayuwarmu? Wani irin tunani ne muke da shi a cikin rayuwa? Ba ma ƴan uwan ba sa samun sauƙi sanyi a cikin rayuwarmu daga wurinmu. Idan ba mu taimake su ba, waye da taimake su? Kafirai? Mu ne za mu yi karan kanmu da kanmu. Mu yi ƙoƙari ƴan uwa musulmi mu taimaki bayan Allah wurin da'ar Allah Maɗaukakin sarki. Amma sai ka tarar da a cikin wannan halin yadda ake kashe dukiya mai ɗimbin yawa wurin taimakekeniya a wurin sabon Allah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Kada ku taimakekeniya akan zunubi da kuma abin da yake jawo adawar Allah Maɗaukakin sarki, abin da yake jawo fushin Allah cikin rayuwa. Ana kashe dukiya mai ɗimbin yawa saboda kiran masu kaɗe-kaɗe da rairayi, su kiɗa abin da Allah haramta a saurare shi, abin da Allah haramta a kaɗa shi. A kashe dukiya mai ɗimbin yawa, a yi shaye-shaye, a gurɓata masa samari tunanukansu. A kashe dukiya mai ɗimbin yawa saboda wani fasikanci a cikin rayuwa. Kai baka duba da cewa zaka mutu a cikin rayuwa, kai baka duba da cewa idan ka mutu duk abin da kai na muslimul mu'min, mai gadi ko mai tsaro, al-muslim musulmi, al-amin wanda ya kasance mai aminci, amintacce kenan, allazi yunfidhu ma umira bih, wanda yake zartar da abin da aka umarce shi da shi, fa yu'tiyahu, sai ya bayar da shi kamilan kammalalle, muwaffaran cikakke, tayyibatan bihi nafsuhu, yana mai daɗin rai cikin rayuwarsa. Fa yadfa'ihu ila alladhi umira lahu bihi, sai ya bayar da shi zuwa ga wanda aka umarce shi ya bayar da shi gare shi. Ahadul mutasaddiqin, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sadaka ta fuskar samun lada. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, alladhi yu'ti ma umira bihi, wannan da yake bayar da abin da aka umarce shi da shi. Wa dabitu almutasaddiqin, sun rubuta cewa almutasaddiqin bi fath alqaf, bi maqafin fataha, ma'a kasri an-nun ala tathniya, dai manunin kasra akan tathniya, wa aksihi da wani sa'ad al-jam'i akan jam'i, wa kilahuma sahih, dukkanin su gabaki ɗaya ya inganta a fuskar harshen Larabci. Me wannan hadisin na Annabi Muhammad ke koyarwa? Yana karantar da mu cewa kai idan an wakilta ka ga wani wakilci na ma'aikata ne, na rabon zaka ne, na rabon dukiya ne, na taimakon bayan Allah ne, so aka same ka da aminci, aka same ka kana ƙoƙarin zartar da wannan umarnin da aka baka. Dukiyar ba taka bace, aikin ba naka ba ne, illa an wakilta ka ne ka raba zakka ga mutane, ka raba dukiya ga mutane, sai ka bayar da wannan dukiyar da aka umarce ka raba bayan Allah, talakawa, al'umma, ka ba su, kana mai daɗin rai, baka jin kunci a cikin rayuwarka. Kaga dukiyar ba taka bace. Misali, waɗanda ake wakilta su da bayar da zakka ga al'umma, dukiyar ba taka bace, ta wasu bayan Allah ne suka kawo a raba ma bayan Allah. So kuma kada ka dinga gori, ka dinga musgunawa, ka dinga aibantawa, ka dinga wulakantawa lokacin da aka ce ka ba. Halin mutanen mu kenan a wannan halin yanzu. Dukiya ba taka ba, an ce kira ma al'umma, sai ka dinga ganin su ku talakan banza kaskantattu wannan fa, kun takura mini, kun yi da sauran wannan fa. Dukiyar kai ma ba taka bace gaba ki ɗaya. Cewa kai mi ka raba ka bayar suwa, amma ka dinga jin ra'ayin mutane, ka dinga wulaƙanta su, Ba haka abin ke faruwa ba a yau? Idan ya kasance dukiyar gwamnati ce misali, ta al'umma ce ga baki ɗaya, ka ɗauko ka ba da haƙƙin bayan Allah ba ka yi. Mutum na ake samu a matsayin shi wannan fa na representative na wani council, for instance, na wani local government, rayuwar shi ya kamata ya musu aiki amma baya yi. Dukiyar ka ce, ba taka bace, ta al'umma ce, ka musu aiki. Suna buƙatar ruwa, pure water, ruwa mai tsarki wannan fa, kyakkyawa mai daɗi wannan fa, wanda ba cuta a cikin shi. Suna buƙatar wutar lantarki, suna buƙatar ilimi ingantacce na addini da kuma na zamani, suna buƙatar abinci lafiyayye, suna buƙatar asibitota, suna buƙatar hanyoyi magudanar ruwa, suna buƙatar sanitation. Kana yi ne ko baka yi? Wallahi mas'ul yawmal qiyama. Kada kai tamanin wai ta wuce ka ci bulus sam sam. Za a zo yawma tadhakkarul insanu wa anna lahu dhikra. Duk waɗannan talakawa in sun kai biliyan 1000 sai sun zo ga baki ɗaya, one after the other, suna tambayar ka kan wannan. Kuma la zulmal yawm, ba a zalunci a yau ranar kiyama. Za a ɗauki haƙƙin kowa a bashi, in ji Allah da Annabi Muhammad. Kai ko fa ka ci a cikin duniya ka tuce ga baki ɗaya, ka ci ka cin ya riga da ya ƙare. Me za ka ce ma Allah ne? A ƙarshe idan ya ƙare a ɗauke ka ɗunguma a cikin ta jahannama. Saboda dama a cikin duniya ka karɓi aikin ne saboda me? Ka tara, baka san haƙƙin ba gabaki ɗaya, baka san ka ɗauka makanka wani bala'i ba ne akan wayanka. An baka mulkin, an baka kujerar, an baka shugabancin, kana farin ciki. A zo a kashe dukiya mai ɗimbin yawa don a yi biki. Wai maimakon a ma kuka fa, a je a maka addu'a fa, a farin ciki ake taya ka, saboda an san ka riga da ka haye, kuma ka haye din wallahi. Amma fa za ka sauko gobe kiyama. Wannan ƙa'ida ce, dole za ka sauko. Wayannan talakawan da suke samun kunci cikin zukatansu, su kwana sauro na cizon su, ta fita da saboda mi? Babu ruwa kyakkyawa gare su, ba ruwan famfo, ƴaƴansu na shiga cikin ƙungiyoyin ta'addanci, suna faɗawa shaye-shaye saboda rashin mai sana'a yi, saboda rashin mai ingantaccen ilimi na addini da kuma na zamani. Sannan ba a ɗauka su kowa a cikin al'umma gabaki ɗaya. Ka ci amanar su, ka ci amanar kanka, ka yaudari addinin Allah. Wallahi ba za ta sabu ba, dole sai an je wurin Allah, kuma Allah fi sama kowa ke shi. La turaddunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama, in ji Annabi Muhammad. Sai an mayar da haƙoƙa zuwa ga masu su a ranar alkiyama, in ji manzon Allah. Kowa da kowa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Zaka yadda akan wannan, ka haye miliyan kuɗaɗe na al'umma ba naka ba, ba ka taimakon su. Do that you have assigned at that appointment, ka zauna a kujera kaza saboda ka dinga samun albashi ne, allowances ne a ƙarshen wata. Ga bayan Allah suna buƙata baka musu. A matsayinka na ɗan siyasa baka wannan cikin rayuwa. Eh, cika cika shaka cikin duniya, kai duk abin da zaka yi da dukiyar, amma fa ka san da cewa akwai yawma taghabun, ranar da kana gani kana ji kana gani wannan fa kana kuka, da ma a ce ba baka mulkin buga baki ɗaya, har kake farin cikin ka samu wani mulki cikin al'umma, ka zauna matsayinka na talaka a cuce ka ya fi amfani gare ka da a ce mi ka karɓi mulki. Saboda duk wanda ya samu mulki sai ka tarar da nau'i na girman kai a cikin rayuwar shi, sai ya zalunci cikin rayuwa, wallahi sai wanda Allah ya tsare. Zai yi jafa'i, zai takabburanci, zai fajirci a cikin rayuwa. Kuma ma'a zalika gane yake mi shi fa ya haye tayyibatun tayyiban nafs, bai da matsala a cikin rayuwa. Bayan ga bayan Allah can na kuka, suna abun nan damuwa cikin rashin lafiya, kuma dukiyar su ce kuma ba a musu komai gabaki ɗaya. Ka kasa fidda wani motion kan a taimake su, baka wannan. Ka kasa buga teburi a cikin House of Representative wannan fa, in parliament duk baka wannan saboda al'umma. Kana sanya shaddodi, kana hawan motoci manya-manya, kuma ka san cikin haƙƙin bayan Allah ne fa. La ilaha illallah. Sai ka tarar da wayya ake zuciya da bawa ke zama irin haka cikin rayuwa, ya kasa duba da wannan alhakin da ke kan wayan shi cikin rayuwar shi. So ko da ba haka ba, ƴan uwanka musulmi da ke unguwa ɗaya, makwabtanka, suna da haƙƙi akan ka mana. Wa inna li jiranika alayka haqqo, ka taimake su, Allah ya wasa'a maka, kana da dukiya. Dan wannan bai da aiki, dokar shi ka sa cikin aikin ka mana, cikin kasuwancinka. Wannan mahaifin sun mutu sun bar shi a cikin duniya, abokinka ne fa mahaifin shi fa, dan ya mutu yanzu kuma sai ka koma kare da rashi a cikin rayuwa. Mutum nawa ake samu kun zauna da shi aboki cikin rayuwa, daga lokacin da ya mutu ƴaƴan shi suna buƙatar taimako, kana da ikon taimaka masu amma baka yi cikin rayuwarka. Me yasa? Kai ka san da a ce ana taimako, da a ce abokantaka ta gaskiya ce, wallahi da ƴaƴan mutane da yawa ba su kama shaye-shaye ba.
Saurayi da ya riga da ya taso cikin rayuwar shi yana buƙatar agaza mishi, a mishi saici wannan fakan hanya, amma an kasa yi. Me zai koma yi? Zai koma neman abun da zai kawo mishi da wannan damuwar cikin rayuwa. Daga nan sai a samu miyagun abokanai, sai mashi wani dan testa kaza ka ji, dan gwada abu kaza, zai dan jaye maka ɗan damuwar da ke cikin kanka. Daga nan fa ya zama addicted, abin zai tasiri a cikin rayuwar shi, idan bai sha ba zai iya haukacewa. Samari na haukacewa a dalilin shaye-shaye. Baka dukiya ta bayan Allah, ka ciyar da su, ka ba su, ka taimake su, kai wannan zuwa gare su. Idan kai wannan zuwa gare su, baka wulaƙanta kowa ba, salon alun, kai ma kana da lada, in ji manzon Allah, saboda ka isar da wannan taimakon. An sanya ka a cikin unguwa wani jagora, wani mai hali misali, ya tura kuɗaɗe daga wata ƙasa, bai ƙasan nan gabaki ɗaya. Wallahi suna yi wasu da yawa cikinsu. Mutum na wata ƙasa yana zaune, ko wata jiha zaune, yana da dukiya, ya amince wani bawan Allah ya bashi dukiya, in ma cikin ƴan uwan shi ko ba haka ba, ya ce wani je ka isar, ka dinga kaza ga al'umma, amma sai dinga ajewa. Duk abin da ka aje wannan fa satarahu yawmal qiyama, za ka gan shi ranar kiyama, za a ɗora maka shi wannan fa, ka ɗauke shi idan za ka iya. Ka ci dukiyar bayan Allah, za ka ɗauko su kan wuyanka, in ji Annabi Muhammad. Dabbobi ne ka cinye, ka taushe, wallahi sai ka ɗauko suna kuka gobe kiyama kan wayanka, in ji manzon Allah. Filaye ne ka cinye na bayan Allah, ba naka ba, za ka tallabo su a kan kanka, in ji manzon Allah, gobe kiyama. Duka za ka ga babban abin mamaki gobe kiyama, inda za ka tarar da mutumin kirki kai a tamanin ka da dubinka cikin rayuwar duniya, amma mutumin banza ne a wurin Allah gobe kiyama. Saboda mi? Ya kasa gyara abin da ke tsakanin shi da Allah. Ya Allah ka shigar da mu. Ƴan uwa musulmi, anan zamu dakata. Mu yi ƙoƙari mu dinga taimakon bayan Allah. Wallahi babu lokacin da al'umma ke buƙatar taimako kamar wannan lokacin. Mu mun sani karin kanmu, rashin lafiya suna ta ƙara yawaita, jahilci na ta ƙara yawaita gare mu, yara na barin karatun boko misali ma, shi da aka ɗauka wani abu cikin rayuwar, saboda rashin abin yi, saboda rashin hali iyayensu. Yara 'yan mata na faɗawa cikin zinace-zinace a saboda mi? Babu abinci. A saboda mi? Babu dukiya, ba kuɗi a gida iya wurin iyayensu. Ba ita kaɗai aka haifa ba, suna da yawa, amma ba a taimako ga baki ɗaya. Dole a samu wannan shi. Idan an ƙyale addinin gabaki ɗaya gefe, ba mai kula da addini a yau sai wanda Allah ya taimaka cikin rayuwa. Idan ma ka tarar da mahaifina kula da 'ya'yan shi sai karatun addini, Allah ne taimake shi rayuwar shi. Duk da akwai abin da zai kama ta fuskanta wurin al'umma, su ma yaran idan ba ta sa'a ba, ai ta gurɓata musu tunani, kasu je su yi karatun, an takura musu, duk an kasa ba su freedom nasu cikin rayuwa. Sun kasa gane cewa 'yanci mafi girma a cikin rayuwa shine mi? A baka dama ka je ka karatun addinin Allah. Ba 'yancin da yafi wannan wallahi. Saboda kai abin da ake magana, kai musulmi ne, tunaninka ya kamata kasance mi ya sha bamban da tunanin wanda ba musulmi ba gabaki ɗaya. Amma haka muke a yau gabaki ɗaya. Ƴan uwa musulmi, Allah ka shigar da mu, Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Allah ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah, waɗannan rashin lafiyan da muke cikin su, gidaje da asibitota, ya Allah ka wanke mu gabaki ɗaya. Allah ka saka fara ne ga zanubanmu. Wanda ke cikin raɗaɗi a asibitota da gidaje suna ta raɗaɗi na rashin lafiya, ya Allah duk ka warkar da su gabaki ɗaya. Nas'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyakum jami'a. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي أمة محمد صلى الله عليه وسلم جميعا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا يا رب العالمين. Ya Allah, duk mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya a wa'annan kwanukan, ya Allah ka ji kansu ka musu rahama. Ya Allah kai haske a cikin kaburburan su. Ya Allah ka sa sun huta. Ya Allah ka sa ƙarshen wahala kenan a cikin duniya. Ya Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomar su. Ya Allah ka tayi da su tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tara su a cikin gidan aljanna firdausi. Ya Allah, duk kuncin da ke damu mu a cikin zukatanmu da rayukanmu, damuwar da ke cikin zukatanmu, ya Allah ka biya mana gabaki ɗaya. Ya Allah, duk kuncin da ke damu mu, ya Allah, ya Allah ka yaye mana shi gabaki ɗaya. Allahumma farrij hammal mahmumin wa qadi ad-dayn 'an al-madinin wa dull al-hayara wa hadi ad-dallin wa ghfir lil ahya'i wa lil mayyitin. Ya Allah, dukkanin bukatocin mu Allah ka biya muna. Ya Allah ka taimaki samarin mu da ƴan matan mu. Allah ka ɗora su tafarki na gaskiya a cikin rayuwa. Ya Allah ka ba mu ikon riko da addinin ka sau da kafa a cikin rayuwa. Ya Allah ka ƙara mu na ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Ya Allah ka sa ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Ya Allah ka ba mu ikon riko da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa ga ikhlasi Da fatar yadda da kai, da fatar samun lada a wurinka a gobe kiyama. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna firdausi, ka kare mu daga wuta. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna firdausi, ka kare mu daga wuta. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna firdausi, ka kare mu daga wuta. Ya Allah, ka ba mu ikon taimakon bayinka da addininka da duk abin da ka hore mana shi na dukiyar mu da kuma ilimin mu da kuma ƙarfin mu cikin rayuwa. Ya Allah, ka ba mu ikon taimaka ma al'umma ka da dukiyar da ka ba mu, ya Ubangiji subhanahu wataala. Ya Allah, ka kawar mana ruwa da mako da ke cikin zukatanmu, ka ba mu ikon cire dukiyar mu taimakon wankan bayanka musulmi, ya Ubangiji subhanahu wataala. Ya Allah, waɗanda suke taimakon bayanka, Allah ƙara ƙarfafa musu cikin dukiyarsu, Allah ƙara wasa'a musu, Allah ka ƙara ba su ikon saukar da wannan amanar, ka sa musu ikhlasi a lokacin da suke wannan. Ya Allah, ka karɓi rayukansu musulmai. Ya Allah, zuriya magabaki ɗaya Allah ka shigar da ita. Iyayenmu Allah ƙara mu rayuwarsu albarka, Allah ƙara mu rayuwarsu albarka, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, rashin lafiyarsu Allah ka ɗauke musu, damukansu ya Allah ka yaye musu gabaki ɗaya, kuncin su Allah ka yaye musu gabaki ɗaya. Allah ka ba su zaman lafiya a cikin zukata, Allah ka ba su zaman lafiya a cikin sararinsu, Allah ka karɓi rayukansu suna musulmai. Ya Allah, idan sun mutu Allah ka kai haske a cikin kaburburansu. Ya Allah, ka ba su ikon amfanuwa da cin more tarbiyyar da suka ba mu ta addinin musulunci. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka saka mu iyayenmu da alkhairi. Allah ka ba su lafiya, Allah ka gafarta musu kurakuransu, Allah ka tayi da su tare da tawagar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Masu kula da wannan masallaci, limammai da ladanai gabaki da Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka sa wannan aikin da suke dan ikhlasi suke yin shi, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sa wannan a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Ya Allah, da ke kula da wannan karatun cikin ɗalibai, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu, ka bai musu dukkanin bukatocinsu na alkhairi. Masu yaɗa shi gabaki ɗaya, Allah ka saka musu da alkhairi cikin rayuwa. Mu da muke saurare da karatun gabaki ɗaya, Allah ka sa danka muke yi. Allah, duk kuncin mu Allah ka yaye muna, Allah ka ji kan mu, ka muna rahama. Idan ka kaddarce mu daga cikin waɗanda su mutu a wannan lokacin, ya Allah ka san mutu akan tafarki na addinin musulunci. Ya Allah, ka tayar da mu musulmai, ka tayar da ka tara mu, ka sanya mu a cikin bayinka as-salihin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.